أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربك لبالمرصاد. إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين, نبينا محمد بن عبد الله الأمين, وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ne mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ara mana dama muka sake haɗuwa a wannan rana mai albarka ta Juma'a a wannan masallaci na Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu da ke wannan unguwa ta Sharaɗan Malam a inda muke gabatar da tarjama ta tafsirin karatun Alƙur'ani mai girma. Muke amfani da wannan littafi mai suna Taisirul Karimur Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan na babban malami a Sheikh Abdulrahman bin Nasir As-Sa'di, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama. A jiya mun tsaya ne a wannan sura mai albarka a aya ta 13, yau kuma za mu tashi aya ta 14. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, inna rabbaka labil mirsad. Lallai haƙiƙa Ubangijinka yana madakata, yana majira, yana jiran bayinsa. Fa'ammal insanu, amma kaga ɗan adam, idza mabtalahu rabbuhu, idan ubangijinsa ya jarrabe shi, fa akramahu wa na'amahu, ya girmama shi kuma ya masa ni'ima ta abin duniya, fa yaqulu rabbi akraman, sai ya dinga cewa Ubangiji na ya girmama ni, ya mutunta ni, ya min liɗifi, ya karrama ni, ya bani daraja, ya rufa min asiri. Wa amma idza mabtalahu, amma idan ubangijinsa ya jarrabe shi, fa qadara alaihi rizqahu, ya ƙuntata arzikinsa a gare shi, fa yaqulu rabbi ahanan, sai ka ji yana cewa ai Ubangijina ya wulaƙanta ni, ya tozarta ni. Kalla, maganar ba haka take ba. Bal, bari dai, la tukrimuna al-yatim, ba kwa girmama maraya, ba kwa darajta maraya, ba kwa kimanta maraya. Wala tahadduna ala ta'amil miskin, ba kwa kwaɗaitar da kawunanku, ba kwa kwaɗaitar da ‘yan uwanku a bisa ciyar da miskini.
Wa ta'kuluna turasa, kuna cinye kayan gado, aklan lamma, cinyewa na gaba ɗaya, da haƙƙinku da wanda ba haƙƙinku ba duk ku tattara ku cinye. Wa tuhibbuna almala, kuna kuma son dukiya, hubban jamma, so na gaba ɗaya, so na kaiwa makwara, wanda ba haka ya kamata ku yi ba. Kalla, bari wannan magana dai, idza dukkatil ardu, idan aka dandake ƙasa dakkan dakka, matuƙar dandakewa, waja'a rabbuka, Ubangijinka ya zo ranar tashin alƙiyama, wal malaku, da shi da mala'iku su ma suka zo, saffan saffa, su mala'ikun suna a halin sahu sahu. Waji a yawma idhin bi jahannam, a wannan ranar aka zo da wutar jahannama. Yawma idhin ya tazakkarul insan, ranan ne ɗan adam zai tsaya ya yi tunani, ya tuno abin da ya aikata mai kyau da mara kyau. Wa anna lahu dhikra, amma lokacin tunanin ya wuce masa. Allah Maɗaukakin sarki a wannan sura mai albarka yana cewa a wannan aya, inna rabbaka labil mirsad, lallai Ubangijinka yana madakata, yana majirkinta. Ma'ana Ubangiji yana nan yana jiran bayinsa, ya zira musu ido, ya musu talala, ya ba su dama da lokaci a wannan rayuwa ta duniya. Domin me? Domin su yi shiri ko sa gyara ayyukansu. A wata ayar Allah ta'ala ya ce wa umli lahum, ina ɗan musu jinkiri, ina ɗan kawan musu da kai, ina ɗan jiransu, amma inna kaidi matin, lallai kamuna mai ƙarfi ne, lallai shirin dabarar da nake shirya musu tana da ƙarfi, kuma lokacin da na kama su ba za su iya kuɓucewa ba. Malam ya ce, Yukhbiru ta'ala, Allah yana ba da labari liman ya asihi, ga wanda ya saba masa, cewar yumahilhu qalilan, yana masa jinkiri na ɗan lokaci kaɗan, thumma ya'khudhuhu akhdha azizin muqtadir, sannan daga baya kuma zai kama shi kamu na mai cikakken iko, kamu na mabuwayi, wanda idan ya kama shi ba zai iya kubcewa ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa, inna Allaha la yumli lidh-dhalim, lallai haƙiƙa Allah yana yi wa azzalimi talala, yana masa mai ainihin wato kamar a sake mutum yake, sai a masa talala sai ya ji shi kamar an sake shi, hatta idza akhadhahu, har lokacin da Allah ta'ala ya kama wannan bawa nasa, lam yuflithu, ba zai iya kubuce masa ba. Inna rabbaka labil mirsad, haƙiƙa Ubangijinka yana madakata. Fa ammal insanu, amma kaga ɗabi'a ta ɗan adam, idza mabtalahu rabbuhu, idan ubangijinsa ya jarrabe shi, fa akramahu wa na'amahu, ya karama shi, ya bashi ni'ima, ya wadata shi da dukiya da lafiya da 'ya'ya, ya bashi abun duniya na mulki da isa da ƙafafa da samun abin da yake jin daɗin rayuwa, fa ya ƙulu, sai ka ji yana tunƙaho yana cewa rabbi akraman, ai Ubangiji na ya girmama ni. Mala ya ce yukhbiru ta'ala an ɗabi'atil insan min haythu huwa wa annahu jahilun zalimun, cewa shi ɗan adam mai yawan jahilci ne kuma mai yawan zalunta kansa ne. La ilma lahu bil awaqib, bai da masaniya dangane da abubuwan da suke biyo baya. Yazunnul hala, yana tsammanin wannan yanayi allati taqau fihi, wanda ta afku a kansa, tastamiru, za ta ci gaba, wala tazulu, ba za ta kauce ba. Wa yazunnu anna ikramallahi fi dunya wa in'amahu alaihi, yana tsammanin karamawar da Allah ya masa a duniya Da ni'imar da ya masa a nan doron duniya, ya dullu ala karamati inda huwa qurbihi minhu. Wai wannan yana nufin shi mai matsayi ne a wajen Allah, yana tsammanin wannan yana nufin shi na kusa-kusa ne a wajen Allah. Akwai mutanen da suke tsammanin idan Allah ya ba su abin duniya, to wannan yana nuna cewa daga nan duniya har lahira ma hakan take. Hatta Abu Lahab, lokacin da Allah ya tsine masa albarka, ya ce tabbat ya da Abi Lahabin wa tab, sai ya ce ai ba komai, mun je lahiran mu da muke da tarin dukiya da 'ya'ya sai mu fanshi kanmu. Sai Allah ya ce ina ma agana anhu maluhu wa ma kasab, dukiyarsa da 'ya'yansa ba abin da za su tsinana masa idan an tashi kiyama. To mafi yawa daga cikin ɗabi'a ɗan adam yana tsammanin idan ya samu jin daɗi da walwala da fantamawa da wadaƙawa a nan duniya, hakan na nufin cewar in an je lahira ba komai, kuma lahiran ma haka take. A'a, lahira akasi ce akan duniya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba da labari cewar talakawa a cikin al'ummarsa sai sun riga mawadata shiga aljanna. Akwai talakawan da za su riga mawadata shiga aljanna da shekara 500, saboda mawadatan suna can ana musu lissafi na abin da suka samu, ta yaya suka yi suka samu, abin da kuma suka kashe, ta wace hanya suka kashe. Kaga iya wannan aijan aiki ne. To wannan yasa Abdurrahman bin Auf ya ta kuka, har ya je ya tambayi Nana Aisha, wai da gaske ne Annabi ya faɗa haka? Ta ce wallahi ya faɗa. To ya za a yi? Saboda haka idan ma wannan su sahabbai da suke dukiyar tasu ta halal suka samu, kuma inda suka kashe dukiyar ta halal suka samu, amma ta sa su suna yin kuka saboda tunanin daɗewar da za su yi ane musu hisabi. To ya kake tsammanin mu yanzu da dukiyoyin namu ba mu da tabbacin daga ina muka samu, kuma ba ma tantancewa ya muka kashe dukiyar, a hanyar da Allah yake so ne ko ba hanyar da Allah yake so ba ne? To kaga mu ne min babu aula da mu yi wannan kukan irin wanda Abdurrahman bin Auf ya yi ta yi, wanda shi da aka zo Madina ma ana rarraba dukiyoyi ana taimakawa muhajirai, caye a'a baya buƙata, kawai a nuna masa hanyar kasuwa. Ai daman tun a Makka dila ne na manja, sana'ar manja yake, kuma yana da kwastomomi da yawa a Madina. Saboda haka wasu ma yana bin su bashi, sun karɓi manjansa ba su biya ba. Saboda haka shi yanzu da aka zo Madina ma zai nemo kwastomominsa, inda ya je kasuwa za a ci gaba da harka. Shekara bata zagayo ba sai da ya yi gida ya yi aure, ya zo ya ba manzon Allah sallallahu alaihi labari, abubuwa fa sun kankama, komai ya dawo yadda yake. Saboda haka manya-manyan 'yan kasuwa ne. In ba haka ba irin su Sayyidina Usman da za ka ji an ce ya ba da raƙumi doki dubu, raƙumi dubu lokaci ɗaya za a je yaƙi, in ba dan manya-manyan masu kuɗi ba ne ba za su iya ba. Ko yanzu ka ba da motoci guda 1000 ka ce a je gashi nan ka ba wa ƙasa runduna a tafi a tarwatsa 'yan ta'adda, ai za a jinjina maka, za a ce lallai wannan abin nan ya yi ƙoƙarin gaske. To balle a wancan lokacin fa ya iya ba da raƙumi 1000 ko doki 1000, wanda kowanne akwai abincin da mutum zai ci har a je yaƙin a dawo, da makaman da zai yi amfani da su. Kaga ashe a cikin sahabbai akwai manya-manyan masu kuɗi, amma wannan kuɗin nasu bai ruɗe su ba. Saboda haka wannan ayar da ta sauka lalle ta firgita wasu da dama, saboda haka suka ta rabar da dukiyarsu, suka ga ashe abin ma ba wani abin tsiya ba ne ba. Saboda haka ita duniya idan Allah ya ba mutum ko Allah ya hana shi, ba shine alamar yana son sa ko baya son sa ba. Wannan duniyar Allah yana ba wanda yake so kuma yana ba wanda baya so. Da mutum mumini musulmi mutumin kirki, da mutumin banza tsinanne la'ananne kafiri, kowa Allah zai iya ba shi duniya inda ya nema kuma zai samu. Saboda haka ba alama bace ba ta cewa mutum mara kirki ne dan kaga Allah ya tara masa abin duniya.
Sannan kuma ba alama bace ba ta cewar mutumin banza ne. Kawai tsakanin bawa da ubangijinsa shine wa nabluukum bishari wal khairi fitna. Allah ya ce za mu jarrabe ku da shari kuma za mu jarrabe ku da alheri, duka jarrabawa ce daga gare mu, kuma wa ilaina turja'una, zuwa gare mu za ku dawo. Zulƙarnaini Allah ta'ala ya bashi mulkin duk duniya, amma kaga mutumin kirki ne ko? Akwai kuma wa? Akwai Annabi Suleiman alayhi salam. Allah ta'ala ya danka masa mallakar duk duniya gaba ɗaya, ta zama tana gudana a ƙarƙashinsa, ko mafi yawanta duk inda ya sani to a ƙarƙashinsa yake, amma kaga mutumin kirki ne. Sannan kuma akwai kafirar da Allah ya bawa suka mallaki kusan mafi yawan duniya, irin su Bukhtunassar ko irin su Hitler, inda ma ba su je ɗin ba, in an ji labarin sun taho tsoronsu ake ji, ana fargabarsu. Kuma kaga kafirai ne, arna ne, mutanen banza ne. Kamar Fir'auna, ai ya sha sharafinsa ya more, duk da bai mallaki duk duniya gaba ɗaya ba, amma dai mafi yawan inda ya mallaka ana shakkarsa kuma ana jin tsoronsa, kuma kowa umarninsa yake ji. Saboda haka ba alama bace ba ta cewar Allah yana damawa da mutum idan ya zamanto cewar ya samu abin duniya, kuma ba alama bace ta cewar Allah baya son sa. Bari dai attaqwa hahuna, ko tsoron Allah a ƙirji yake, ko dai mutum ya zama mutumin kirki ko ya zama ba mutumin kirki ba, samun abin duniya ko rasa shi wannan ba shine alamar ba, wannan ba shine abin hukuncin ba. Amma mafi yawan ɗan adam sai yake ganin cewar idan Allah ya bashi abin duniya to shine ya karama shi, a yayin da kuma wa amma idza mabtalahu, idan ubangijin nasa ya jarrabe shi, ai idza qadara alaihi rizquhu, idan ya kuntata arzikinsa, ai dayyaqahu fasara bi qadri qutihi, ya kuntace arzikin ya zama kullun kafin ya samu kuɗin ma bukatun kuɗin sun baibaye shi. Kamar irin yanzu yadda mafi yawan 'yan Najeriya suke rayuwa. Mafi yawan 'yan Najeriya buƙatar ce take riga kuɗin zuwa, ko ba haka ba? Kana da buƙatar 10,000 sai ka samu 3,000 ko 5,000 in ta yi yawa, sai ka ɗan dudduba ka ga wacce ta fi zafi ka ɗan kawar da ita, sauran kuma ka jira samun gobe. To shi yasa yanzu kafin ka samu mutumin da babu bashi a kansa sai ka ai an bincika, sai dai na wani ya fi na wani, saboda buƙatar ta fi ƙarfin samu. To idan Allah ya jarrabi mutum da irin wannan rayuwa ta yadda abincin da zai ci ma ya ishe shi aiki, ya dinga tsammanin anna hadha ihanatu min Allah lahu, wai Allah ya wulaƙanta shi ne, ya yi biris da shi. Faraddallahu alaihi hadha alhusban, sai Allah ya yi raddi na wannan tsammani da ɗan adam yake yi da cewa ba haka ba ne ba, wannan tunani ba tunani ne na daidai ba. A wanda duk Allah yake so shine wanda za a gan shi yana cikin biyayya ga Allah, yana taka tsantsan bisa bin dokokin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan ita ce alamar Allah yana son bawa. Idan kuwa ka ga mutum yana hakewa saɓo, yana zakewa saɓon Allah, yana keta alfarmar Ubangiji, to wannan shine alamar Allah baya son wannan bawa, ba wai rashi ko samu ba. Kaga an samu abin duniya kenan. Wani lokaci kuma ya cika tsakanin dutse da dutse da garken dabbobi da shanu, ya samu wani ɗan ƙabila guda, wani dattijo, ya ce kai kana buƙatar wa'annan? Ya ce haba izgili za ka? Ya ce na baka in kana so, ka kora ka tafi. Ya ce ba wani sharaɗi, ya ce ba wani sharaɗi, kawai baka ne ka kora ka tafi. Ya kora, yana tafiya yana waiwaye, ya ga dai ba da gaske ake. Da ya je garin nasu ya tara jama'a, ya ce ya ku jama'a, na zo muku wa'azi, aslimu, wallahi ku musulunta, domin na zo daga wajen wanda yake kyautar da baya jin tsoron talauci. Ya ce duk ku musulunta. Suka ce haba, ya za ka raina hankalinmu, ka tafi ka ce za ka yaƙe shi, za ka yi faɗa da shi, kuma ka dawo ka ce mana mu musulunta. Ya ce to ai na je ya mun kyautar irin wanda baya tsoron talauci, saboda haka kun ga wannan garken gaba ɗaya shi ya bani, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma a haka wani lokacin kuma in ta wani juyin, sai ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama Ana haƙan gwalalo, sahabbai sun zo sun ce, ya Rasulullahi, yunwa muke ji. Annabi ya musu shiru. Ya Rasulullahi, kalli cikunanmu, dutse muka ɗaɗɗaura don mu ji nauyi-nauyi. Suka ɗaga cikinsu suka buɗa masa ya gani, sun ɗaura duwatsu guda ɗaɗɗai. Annabi bai ce da su komai ba, sai ya ɗaga mayafinsa ya ɗaga nasa cikin, sai gashi sun gani dutse biyu shi ya ɗaura. Dutse biyu, saboda ya samu ɗan nauyi-nauyin da zai yi aiki. Ya ɗaura ɗayan, ya ji baya aiki, ya ƙara loda na biyu. Shi ya ma fi su jin yunwa kenan. Amma a hakan wani sahabi ya garzaya da gudu, ya je ya kama ɗan tauransa ya yanka, ya goye ya nemi ya ce da matarsa akwai abinci, ce suka ga ɗan abin da ya ragu. Ya ce to maza maza ki mana gurasa. Ce ga annabi can da sahabbai duk yunwa suke ji. Ta ce to ka ga dai abin ba shi da yawa, kar ka je ka yo mana gayya, ka kirawo annabi kaɗai da ɗan irin su Abubakar da Umar, mutum uku ko huɗu, ku zo a ci. Yana zuwa ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a raɗa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka je ka ce mata kar ta sauke, in ta gama ta bar shi akan wutar, ga mu nan zuwa. Shine wa iz qala ta'ifatu minhum ya ahla yasriba la maqama lakum farji. Aka zo aka yi shela aka ce ku taho ga abinci, suka taho yin matan nan tana ji ƙofar gida ya cika da hayaniya, sai ta rufe mijin da faɗa, kai fa na gaya ma abincin nan kaɗan ne, ya ga ce ke ki shiru kar su jiyo. Ce to ya za ka tozarta mu, na gaya ma abincin nan bayan da yake ba zai kai ba zai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je ka ce mata ta kashe wutar, ta rufe tukunyar, ta sauke, ga munan shigowa. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya shigo ya addu'a akan wannan abinci, ya buɗe ya dinga ebowa yana ba wa sahabbansa, gaba ɗaya sai da suka ci suka ƙoshi. Sannan aka ce to ya Allah ya sanar da shi me ya faru, ya ce je ka kirawo ta ta zo ta leƙa ta gani abincin ya ragu ko bai ragu ba. Ta leƙa ta ce ai kamar ƙaruwa ma ya yi. Wannan yana daga cikin mu'ujizozi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Amma a farko mu gani darasin da muke so mu ɗauka a nan shine annabi ya sha yunwa, kuma annabi ya shiga talauci, kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga wadata. Saboda haka wadata ko talauci ba ita ce alamar da take nuna Allah yana son bawa ko baya son sa ba. Allah zai iya son bawa kuma ya tula mai dukiya. Allah zai iya son bawa kuma ya haɗa shi da talauci. Saboda haka wannan duk ba matsala ba ne ba. Idan ka ga bawa yana aikata saɓan Allah, to Allah baya son sa. Lallai ya kamata ya dawo ya tuba ya koma ga Allah ko ya samu karɓuwa. Idan ka ga bawa ya riƙe Allah yana cikin biyayya ga Allah, to lallai wannan shine wanda Allah yake so. Amma ba abin duniya ko samunsa ko rashinsa ba. Da fata Allah ya sa mu dace. Wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce rubba ash'atha agbara, ko ya sau da yawa akwai mutumin da za a ga yayi ƙura, yayi fitu-fitu, yayi furufuru, madfu'un bil abwab. In ya je ƙofar da ake taro ma masu gadi sai su tare shi sai ba za ka shiga ba. In ya ce sai ya shiga ma tunkuɗe shi za a yi, saboda ana ganin sa ba komai ba ne ba, ana ganin sa ƙasƙantaccen mutum ne, bai kai inda ya kai ba. Amma matsayinsa ashe a wajen Allah ya kai da a ce zai yi rantsuwa wa Allah akan wata buƙata, ba ma addu'a ba. Addu'a da aka ce in za mu sai mun yi wa Allah kirari ko mun ta kwarkwashe mun ƙasƙantar da kanmu sannan ta karɓu. To shi matsayinsa a wajen Allah ya kai da zai ce wallahi sai Allah ya yi kaza, to da Allah ba zai kunyata shi ba. Allah zai kuɓutar da rantsuwar tasa ya yi, saboda yadda yake da matsayi a wajen Allah, Allah ba zai yarda a ce wannan ya kunyanta ba ko ya tozarta a wajen Allah. To kaga kenan samun dukiya ko rashin sa ba shine alama da take nuna wani mutum wai na musamman ba ne a wajen Allah ta'ala. A'a, shi dai Allah shi ya san su waye ne mafiya tsoro a wajensa. Saboda haka Allah ya ce kalla, ba nan magana take ba, ai laysa kullum min ni'mati Man na'imtahu fi dunya fa huwa karimun alayya, ba duk wanda na ni'imta a duniya ba ne ba yake da daraja a wajena. Wala kullu man qaddartu alayhi rizqahu fa huwa muhanun ladayya, ba kuma duk wanda na kuntata arzikinsa ba ne ba yake a matsayin wulakantacce a wajena. Wa innamal gina wal faqr was sa'a wad daiq ibtila'un min Allah. Haƙiƙa wadata da talauci da yalwa da kunci, wannan jarrabawa ce Allah yake yi wa wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Wamtihanun yamtahinu bihi ibad, kuma jarrabawa ce da Allah yake jarraba bayi da ita. Akwai mutumin da zai samu ɗaukaka da daraja, sai hakan ta taimaka masa wajen biyayya ga Allah. Amma akwai mutumin da kuma Allah ya duba ya ga talaucin shi ya fi dacewa da shi, sai ya yo shi a talaka. Ko ba haka ba ne? Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, an taɓa jan wani hadisi ya ce ban san shi ba, ya fashe da kuka, ya ce zuwa kasuwa ya shagaltar da mu, karatu da yawa na annabi ya wuce mu. A cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya kai Sayyidina Abu Huraira yawan hadisai, ko? Amma kaga Abu Huraira kwata-kwata shekaru 2 yayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lazimtarsa da saboda ba inda yake zuwa, sai gashi ya tara hadisai, sai ba shi da komai, wata ran yunwa har sumar da shi take. Amma ba ruwansa da zuwa kasuwa, ba ruwansa da zuwa wani yawon ziyara ko zumunci, bai san kowa ba. Daga masallaci sai masallaci, su ne Ahlus suffa. Kaga sai ya zamanto wannan wahalar da ya sha sai ta haifar masa da me? Alheri. Gashi yanzu dai zaka ji hadisi 10 a kowane babi na musulunci, yana da wuya baka ambaci hadisin Abu Huraira ba. Allah ya ƙara yadda a gare shi. Kaga baya cikin asharatul mubashshiruna bil janna, amma shi kuma ga ta inda ya samu tasa falalar. Yace duk sahabban annabi ban san wanda ya fi ni hadisi ba sai Abdullahi dan Amr dan Asi. Yace saboda shi rubutawa yake, ni kuma haddacewa nake. Amma da ina haddacewa na ga ina mantawa, sai na je na kai kuka inda za a sharan hawaye na. Yace na je na ce ya Rasulullah, ina son dinga riƙe maganganunka da ayyukanka, amma ina mantawa. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce shimfiɗa bargonka a ƙasa. Ya shimfiɗa, sai Annabi ya haka kamar ya kamfaci wani abu, kawai ya watsa a ciki, ya kuma haka ya kamfata ya watsa, ya ɗaga hannu ya addu'a, ya ce ɗauki ka yafa. Ya ce da na ɗauka na yafa, tun daga sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yana magana ya tsaya ya haɗi yawo, in na zo gaɓa na san Annabi ya tsaya ya haɗi yawo, sannan ya wuce. Saboda haka duk abin da ya faɗa riƙewa nake yi. Kowaye ya zo kuma zan ce wani mutum mai kaza ya zo kuma ya tambayi Annabi, Annabi ya ce da shi kaza da kaza. Ka gani? Saboda haka ba a nan gizon ke saƙa ba, kowa da yadda Allah yake masa tasa baiwar. Amma mu yanzu mun ɗauka cewa duk mai kuɗi kawai shine mutum, shi zai faɗi magana a ji, shi zai ba da umarni a bi, shi ya san ya kamata, shi shawararsa ita ce ƙarshen yanke magana da sauransu. Wannan kuma ba tunani ba ne mai kyau, ba daidai ba ne. Allah ya sa mu dace. Liyara man yaqumu lahu bishukri was sabri. Allah ya yi haka ne, ya raba, wani ya bashi talauci, wani ya bashi wadata, dan ya ga waye zai tsaya da godiya, waye zai tsaya da haƙuri. Idan Allah ya jarrabe ka da talauci, so yake kai haƙuri, to ka yi haƙuri, shi ma akwai lada. Idan Allah ya jarrabe ka da wadata, ita ma jarrabawa ce, so yake ka yi godiya, ka aiwatar da ita inda ya dace, to sai ka yi ƙoƙari ka ci wannan jarrabawar. Allah ya datar da mu. Fa yusibuhu ala zalika, sai ba shi lada akan haka, as-sawabal jazila, lada mai yawa. Kuma Allah ya ga wa man laysa kazalika, wanda ba haka yake ba, fa yanquluhu ila al-azabil wabil, sai ya ɗauke shi ya kai shi zuwa ga azaba mai tsanani. Wa aidan kuma ma fa inna wuqufa himmatal abdi inda muradi nafsihi faqat, tsayawar ƙoƙarin bawa akan abin da ransa ke so, min da'fil himma, wani yana daga raunin himma. Wali hadha lamahumullahu ala adami ihtimamihim bi ahwalil khalqil muhtajina. Saboda haka Allah ya tuhumi bayi A bisa rashin himmatuwarsu wajen ƙoƙarin taimakawa yanayi na mabukata, sai Allah ya ce kalla, ba nan magana take ba, balla tukrimuna yatim, bari dai ba kwa girmama maraya, bayan kuma ya cancanta a girmama maraya, domin annabinmu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama maraya ne. Ko da maraya ba shi da wata falala, sai a ce masa shi yayi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ta yadda annabi ya taso ba uwa ba uba, wannan kada ya ishi maraya abin alfahari. Kuma ya cancanta a girmama maraya, kuma ya cancanta a ɗau nauyin maraya, kuma ya cancanta a tausaya wa maraya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ku ji tausayin marayu, ku tausaya musu, ku ciyar da su daga abin da kuke ci, ku shafa kansu, ku ji kansu. Ya ce ana wa kafilul yatimi lahu aw li ghairihi fil janna ka hataini. Da ni da mai ɗaukan nauyin maraya, nasa ne na jini, ɗan ɗan uwanka ko ɗan yarka ko ɗan ƙanwarka ko ɗan matarka ko wani na bare ne na daban a layinku ko a unguwarku ko a garinku, ya ce lahu auli gairihi, nasa ko na wani, haka kawai ya gan shi ya taimaka masa, fil janna, a aljanna, ka hatai ne, kama haka muke makota juna ne. Ka ku aka ce aljanna ka ga ta ga katangar ka ga ta katangar gidan aljannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai ka gama morewa. Ko a nan duniya yanzu fa haka duk fafutukanmu nan, kowannen mu nan buri yake a ce yau ya je Maka ko ya je Madina, ce ya je garin manzon Allah, ya kai ziyara masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa baya ma duniyar, amma fafutuka kake duk wani abu da yake da alaka da shi ka ɗan matsa kusa. To yaya aka ce kuma an je rayuwa ta har abada ga ka a cikin maƙotan annabi sallallahu alaihi wasallama? Hanyar da zaka bi ka samu wannan shine ka dinga taimakawa marayu, ka dinga kulawa da maraya wanda mahaifinsa ya rasu yana yaro ko bai balaga ba, kuma gashi ba yi da ƙarfin yanda zai kula da rayuwarsa, ka ɗauko shi ka haɗa shi da 'ya'yanka, ka ba su abinci tare, kai musu ɗinkin sallah tare, ka sa su a makaranta tare, ka biya musu school fees tare, ka kyautata musu. In za a gurin shaƙatawa, iyaye na ɗaukar 'ya'yansu je gidan zu, su je ina ne ana hawa lilo, ka ɗauko marayu ka haɗa da 'ya'yanka ku tafi tare. Wannan fa shine ka tausaya wa maraya, kai masa duk abin da babansa ya kamata ya masa iya gwargwadon ikonka. To in kai haka, ranar alkiyama kana can sai ga an ce annabi ya ce ka zo, yana so ya ganka kusa da shi. Me yafi wannan? Ne ya ce annabi ya ce saboda ka kula da maraya, ni ma maraya ne, saboda haka ina kishin ƴan uwana marayu, da haka zan saka ma. Kuma dan Allah jama'a, ceton wa muke nema? Ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka a nan Allah kyara yayi, amma yana nufin mu gyara. Kalla balla tukrimuna al-yatim, bari ba kwa girmama maraya, ba kwa dara wani maraya ne, ɗan uwansa ne, amma baya bashi kulawar da yake ba wa 'ya'yansa saboda lalacewar tarbiyya. Mu da yawa ne mun taso a gidanmu, mu ne manya, ga ƙannenmu ƙanana, babanmu ya faɗi ya bar ya rasu ya bar mana ƙannenmu, amma ta ya za a in kwashe 'ya'yana in sa su a makaranta, kuma ƙannena ba sa zuwa makaranta, amma na zira ido ina jira sai babban wanmu ne zai yi. Wannan bai dace ba. Yana nan muna yi, ko a wanne daga cikinmu zai yi, ko ka siyo abinci ka kai gidanka, su kuma gidanku ƙannanka marayu suna nan suna fama da ya za su yi ƙaƙanika yi. Wataƙila saboda matar babanku ce, ba babanku a gidan, kana jin ƙyashi ka taimaka musu. To kuma sai an tashi kiyama ka zo gaban annabi kana so ka sha alkausara, kai baka jin tsoro mala'iku su kore ka? Anya, ga abin da annabi ya ce a kula da maraya, kai kuma ga marayan a kusa da kai a gindinka, amma kai daga kai ka samu sai 'ya'yanka.
Kai baka lissafin in ka mutu kuma ya 'ya'yan naka za su kasance? Gaskiya ya kamata mu gyara. To ba ma wannan ba, abin da ya fi komai muni shine fadhalikal ladhi yad'ul yatim. Akwai waɗanda su kuma haƙƙin marayan ma ba ma su taimaka masa ba fa da nasu, kamar yadda aka ce a nan. Nasu haƙƙin ma ƙoƙari suke su ƙwace, ƙoƙari suke su wawashe, ƙoƙari suke su handime. Gonakin suna ta nomawa suna cinyewa, gidan sun zauna sun ƙi su bari a raba gado. Shi kuma marayun suna ta wata garere neman yadda za su yi, shi kuma ya zo ya babbake, ya baza matansa da 'ya'yansa a gidan, kuma ya san ba haƙƙinsu ba ne, ko ba kuɗin haya yake biya ba, ko ba ɗaukar nauyinsu yake ba. A watakila akwai wasu kuɗaɗe a akawun, watakila saboda shi ne babba harkar kasuwanci duk baban ya ɗaɗɗora shi a kai yana taya shi duddubawa, yana mutuwa sai ya ce ai da abu kaza da abu kaza duk nawa ne, ai mun yi ciniki tuntuni ya siyan min na biya shi kuɗinsa, ina shaidu babu. Saboda ba su da yadda za su, in ma sun je sun kai ƙara kotu sai ya yabi lauyoyi ya daddanna musu kuɗaɗe, su je su ba da shaida ta ƙarya a kori shari'a ko ƙarshe a ce ai tabbas yana da hujja nasa ne, kuma ranar gobe kiyama ya sani wuta balbal ya ci. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman, Allah ya ce hakika waɗanda suke cin dukiyoyin marayu da zalunci, inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, suna cin wuta ne a cikunansu, wasa yaslawna sa'ira, lalle kuma za su haɗu da wata wuta mai suna sa'ira mai ƙonewa, ita allati tattaliu alal ita sai ta ƙona fata, ta ƙona can cikin zuciyar ma. Su sahabbai saboda tsoron Allahnsu da suka ji wannan ayar, wallahi kuka suka dinga yi, suka razana, suka firgita, ba wai dan sun ci dukiyar marayun ba, a sai dan wai suna ɗiban dukiyar marayu suna haɗawa da dukiyarsu suna kasuwanci, kuma in an samu riba ana rabawa. Sai suke jin tsoro kada fa wata rana wani ɗan sile ko sisi ko ɓatan lissafi ko a samu wani akasi, wani kuɗin ya shiga cikin wani, mu sha azaba Allah. Sai suka dinga wawware dukiyar marayun, sai suka dinga wawwarewa, suka ce gaskiya sai dai mu daina kasuwanci da dukiyar maraya, dan kada mu je mu faɗa cikin halin da ba za mu iya ƙwatar kanmu ba. Sai wasu suka ce a'a, mu je mu tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya za mu ya ba mu mafita, tun da gashi da ransa shi aka saukawa wahayin ayar, mu je mu ji ya za a ce mana. Sai suka zo suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullahi, dukiyar marayun da aka danka mana muke haɗawa da dukiyarmu muke kasuwanci, idan an ci riba mu raba, wannan tamu ce wannan tasu ce, don dukiyarsu ta ƙara yawa ta ƙara haɓaka. To wata ran za a iya samun ɓatan lissafi, yaya abin yake? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiru kafin ya bada amsa, sai Allah ya turo mala'ika sai ya saukar da wata ayar, wa yas'alunaka anil yatama, suna tambayar ka dangane da marayu, ya za a yi da dukiyar marayu? Ul, gaya musu ka ce islahun lahum khair, a gyara dukiya, a kula da ita, a killace ta, a haɓaka ta, a yi yadda za a yi ta ci gaba, wannan alheri ne, ba shari ba ne. Wa in tukhalituhum, idan kuka cakuɗa dukiyoyin marayu da dukiyoyinku, aka business, aka ci riba, aka zo aka raba, wannan ai ba laifi. Fa ikwanukum, ƴan uwanku ne, hakan alheri ne, hakan daidai ne, ba matsala ba ne. Saboda me? Wallahu ya'lamul mufsida min al muslih. Amma fa Allah ya san mai barna, ya kuma san mai gyarawa. Allah ya san in kayi, ya san zuciyarka da wace niyya kai. Idan ka je siyo kaya kaga wannan mai saurin tafiya ne, wannan kuwa zai iya riƙewa, wannan zai iya ƙara hauhawa ya tsada, wannan sakkowa zai rushe, sai ka ware dukiyar maraya, sai ka siyo kayan da ba za a siye shi da wuri ba, watakila zai karye. Kai kuma da aka dukiyar ka siyo kayan da za su yi maza a hawa a ci riba. Allah ya sani, ya san zuciyarka.
Idan daga nan zuwa Kaduna abinda ake ware wanda zai je ya saro kaya, za a ware masa 10,000 ne misali, ta ishe shi ya je ya dawo. Sai ka ga ai dukiyar maraya ce, banza ta faɗi, sai ka kwashi 15,000 saboda kana tunanin ba mai tuhumar ka, ai kai ma banza ta faɗi. Allah ya sani in dukiyarka ce ba za ka ba da 15,000 ba, 10,000 za ka bayar. To duk abin da za ka yi na wani motsi na wani tasarrufi, Allah yana kallon ka akan dukiyar marayun nan. Shine ma'ana wallahu ya'lamul mufsida min al-muslih. Allah ya san waye da gaske gyara dukiyar marayan nan yake so yayi, ya kuma san waye bata ta yake so yayi. Walau sha Allahu la'anatakum, da Allah ya ga dama sai ya ba ku wahala ya ce dole sai kun ware, amma me bai so yayi haka ba, sai ya sassauta muku ku ci gaba da kasuwanci da dukiyar marayu. Nana Aisha ta ce ku dinga juya dukiyar marayu saboda kada sadaka ta zo ta cinye ta. Tun tana nisabi, shekara ta zagayo an ba da zakka, ba ku juya dukiyar ta ƙara yawa ba, wata shekara ta zagayo an sake ba da zakka, a haka haka sai ga wata shekara an ce a yanzu dukiyar ba za ta kai nisabi ba. Kaga me kenan? Dukiyar ta yi ƙasa, an ɓannatar da ita, ba a yi abin da ya dace ba. Ko an baka dukiyar maraya ka je ka jibge ta a akawun, wai miliyan 2 dukiyar maraya ka ajiye ta a akawun. Don Allah shekara 15 baya, shekara 20 baya, idan ka sai gonakin miliyan 5 yanzu ka tashi siyarwa nawa za ka siya? Idan dukiyarka ce za ka tsaya ka zira mata ido a akawun tana dankara a jibge? Saboda haka idan aka samu dukiyar maraya, alkinta ta ake, kadara ake siya wacce ake sa ran nan gaba za ta ƙara daraja, sai a jefar. Wataƙila lokacin da suka kawo ƙarfi, wa butalul yatama, ko kula da marayu hatta idza balagun nikaha, har sai sun isa aure, fa in anastum minhum rushdan, idan kun ga sun yi hankali, sun iya juya kuɗi, kun musu training, kun musu jarabawa, sun san yadda za su yi su kula da dukiyarsu, fadfa'u ilaihim amwalahum, ku ba su dukiyarsu. Wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru, kada ku dinga cin dukiyoyin marayu da barna da gadara saboda kuna ganin ba su girma ba, saboda kuna ganin ba yadda za su yi da ku, saboda kuna ganin ba za su iya komai ba. Wa man kana ganiyan, wanda duk ya zama mawadaci ne kuma ga dukiyar maraya yana kula da ita, falyasta'fif, to ya kame kai ya ci komai daga wannan dukiyar. Wa man kana faqiran, wanda kuwa talaka ne shi, falyakul bil ma'ruf, kazo kana juya dukiyar maraya, to ka ci dukiyar ta hanyar kyautatawa. Misali, dukiyar maraya ce aka baka, marayan nan an bashi tsaba kuɗi 100,000, an bashi gona guda wacce kasansa ce ta kai hekta guda, sai damuna ta sauka. Ya kamata ka bar wannan gonar kuma ka bar wannan kuɗin? Bai kamata ba. A'a, sai ka je ka siyo iri, ka nemi ma'aikata, sai a je a zuba a wannan gonar. Lokacin da za a je ka kula da wannan aikin, to shine wa man kana ganiyan falyastafi. In kai mai kuɗi ne, dan ka je ka ga mai ƴan ƙwadago suke yi, ka ba sai ka ci ba. Amma idan kai talaka ne, sai ka lissafa idan ka je aikin wuni nawa za a baka. A cikin wannan dukiyar sai ka ɗibi wannan adadin da zai kula da kai. Sannan kuma in gona ba a garinku take ba, za ka yi transport, za ka je ka dawo, sai ka ɗiba a cikin wannan kuɗin marayan, ka yi kuɗin mota, ka biya kuɗin cefanen gidanka, sannan ka je wuni guda da ka yi, ka ware kuɗin wannan wunin, ka ba wa kanka, ka zuba a aljihunka, sannan ka sa a noma ta a gyara. In shekara ta zo aka girbi, mai dukiya za ta zama? Kai noma da 100,000 ba sai su zama 200,000 ba, sai su zama 200,000. Ka taimaki wannan marayan, wanda idan ya girma ya wanka ta yi siyarwa sai ka ci riba. Maraya ta hanyar ɓarna ko kuma wulaƙanta ta ko kuma tozarta ta ko yi musu mugunta da ita, ka sa ta yadda ka san ba za ta ci gaba ba, ba za ta hawa ba, ba za ta zama ta abin nan ba, sun amfana ba.
Shi yasa Allah ya ce wala taqrabu malal yatimi, kada ku kusanci dukiyar maraya illa billati hiya ahsan, sai ta hanyar da ta zama mafi kyau. Yanzu ka ga kanka gaskiya, da ajiye kuɗi a akawun ba a musu komai, da kuma a juya su su ƙara hauhawa, su ƙara ninnunkuwa, wanne ne ahsan? Wanne ne ahsan? To shine umarnin da Allah ya, illa billati hiya ahsan, sai ta hanyar da ta zama mafi kyau, hatta ya buluga shudda, har sai marayan nan ya balaga ya kai ƙarfinsa, sai kuma a ego dukiyarsa a danƙa masa. Wani shirme da ake a yanzu, sai a ajiye dukiyar gado a ƙiraba ta, ka ga maraya yana ta fafutukar yadda zai rufa kansa asiri, yayi nan yayi nan, jarin 100,000 ya gagare shi, amma ga gadansa na miliyoyin nerori an ƙi a raba a tallafa masa yadda zai ci gaba ya samu sararawa a rayuwarsa. Kuma ya kai ƙara a ce ya yanke zumunci, ya kai ‘yan uwansa kotu, ya yi rashin kunya, don me zai zo ya abubuwan da muke kuskure ne, ba addini ba ne, ba daidai ba ne. In dai mutum yana da hankali kuma ya iya juya dukiya kuma ya balaga, to kawai a bashi dukiyarsa, a nemi shaidu a kafa, sai a dinga ɗan kula da shi, ana bashi shawarwari. Dama kafin ma ya balagan ya kamata a ce tuntuni ma tun yana ƙarami an fara koya mai yadda ake juya ₦10 ta koma 15, a juya 30 ta koma 40, an kokkoya masa, ya iya ya gane. To yana kaiwa Munzali, to shikenan sai a ce to sai a fara ebo wani ɓangare sai a bashi a gwada a gani. Ko tunda ai ana yin training, an yi training a gwada shi a gani, bayan 'yan watanni sai a ga wannan dukiyar gaba take bata baya, to sai a ebo gaba ɗaya, sai a kafa shaidu, sai a danka masa, a sauka lafiya. Amma an ɗan bashi sai a ga ya ebi abokanai ya biya musu gidan ƙwallo, a ya yi wa wasu anko, an yi kaza, a ce ka wannan bai shiri ba tukun, bai yi hankali ba, bai iya juya dukiya ba. Wannan ya halatta ma a ƙwace wacce ta ɗan rage a hannun nasa, ce sai ka ƙara hankali. Allah ta'ala ya sa mu dace. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin da Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya ƙara da gare shi, ya rawaito, ya ce ku nisanci masu hallakarwa guda bakwai. Sai sahabbai suka ce su waye masu hallakarwa guda bakwai? Sai ya ce na ɗaya shirka ga Allah, haɗa Allah da wani a cikin bauta. Na biyu tsafi. Na uku kisan kai. Na uku kisan kan da Allah ya haramta a kashe sai da gaskiya. Na huɗu cin riba. Na biyar cin dukiyar maraya. Na shida guduwa ranar yaƙi. An zo ana yaƙi tsakanin anna da musulmai, ka juya ka gudu, haramun ne. Wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'awahu jahannam wa bi'sal masir. Idan aka zo ana yaƙi, mutum ya juya baya ya gudu, to Allah ya yi fushi da shi, kuma makomarsa ita ce wutar jahannama. Sai dai in dabarar yaƙi ya canza, ko kuma wata tawaga ya gano ta ɓullo ta baya ba a gano ba ya je ya tare ta, to sai dai in haka ne. Amma guduwa don jin tsoron ka a kashe ka ana yaƙi, to wannan haramun ne, yana jawo bawa Allah ya fushi da shi, kuma ya zama ɗan wuta, yana cikin manya-manyan zunubai. Sai na bakwai, wa qazfil muhsanatil mu'minatil gafilati, da yin yarfe ga mata muminai gafalallu katangaggu, wanda wani yana gani a kasuwa ya ga mace ta sa kirmeman hijabi da liƙabi, sai ce kaga ɓarayin ko? Wa ya sanar da kai ɓarauniya ce? Saboda wata ta zo ta lulluɓe ma takalma da hijabi ta yi sata, shikenan sai ka ce duk mai hijabi ɓarauniya ce? Kaga wannan ƙazafi ne, to wannan babban zunubi ne. Ko ka ce ai wannan da kake ganin su, ai tasu ɓannan ma ta fi ta kowa. Wa ya gaya ma? Yarfa ne, ƙazafi ne. Wanda ya ƙazafi, In aka kawo ƙararsa a nan duniya ma sai an mai bulala 80 ba shi da shaida. In kuwa aka je lahira babban laifi ne, wuta balbal Allah zai sa shi. Allah ya kare mu. To yana cikin manya-manyan zunubai mutum ya kalli bawan Allah ba ruwansa da kai, ka nemo wata mummunan magana ka yaɓa masa, ka ce wai ai duk haka suke, ka yalkale da dariya kana ganin ka ci banza. To wallahi baka ci banza ba. Ranar alkiyama yana mai irin wannan ɗabi'ar yana daga cikin tsinannu matsiyata matalauta a alkiyama. Saboda Annabi sallallahu alaihi ya ce, kun san waye matsiyaci? Sahabbai suka ce wanda bai da komai mana, ba da dirami ba da zinari. Sai Annabi ya ce a ai matsiyaci a cikin al'ummata shine wanda zai zo ranar alkiyama yayi sallah, yayi azumi, yayi kaza, yayi kaza, amma ya zagi wancan, yayi gulman wancan, yayi ƙazafi da wancan, ya ci dukiyar wancan. To sai a zo duk wanda ka ci mutuncinsa, ko ya sani ko bai sani ba, sai a dinga ebo lada naka ana ba su, kai ka ja wa kanka. In kuma ladan ya ƙare, sai a dinga ebo zunubansu ana ɗorawa shi wannan wanda ya gulma su ɗin, ya yi musu ƙazafi ɗin. Shi yasa duk abin da baka tabbatar ba, to kada ma ka yaɗa. Kada ma ka yaɗa, don kar ka faɗa cikin me, cikin waɗanda Allah yake tuhuma da cewa sun yi wa ‘yan uwansu musulmi ƙazafi. Allah ta'ala ya kare mu. To mahallin karatu ma nan da Annabi sallallahu alaihi ya ce wa aklu malal yatimi, ko da cin dukiyar maraya. Allah ya kare mu da cutar marayu. Allah ka sa mu cikin masu taimakawa marayu. Allah ya ce la tukrimuna al-yatim, ba kwa girmama maraya, ba kwa taimakawa maraya, wala tahadduna ala ta'amil miskin, kuma ba kwa zaburar da junanku a bisa ciyar da miskini. Ai la yahudu ba'dukum ba'dan, sashenku baya kwadaitar da sashe akan cewar a taimakawa miskini. Mabukata cikin talakawa, wa zalika li'ajli shuhha ala dunya, saboda tsananin rowa da kuke yi da san duniya, wa mahabbatiha shadida, da san duniya matsanancin so, almutamakkina min alqulub, wanda suka buya a zukatanku. Wala hadha qala, saboda haka Allah ya ce wa ta'kuluna turasa, kuna cinye gado, ay almalal mukhallaf, dukiyar da aka mutu aka bar muku, akalan lamma, ci na gaba ɗaya, ai la tabquna ala shay'in minhu, ba kwa rage komai daga wannan dukiyar. Wa tuhibbuna almala, kuna kuma son dukiya, hubban jamma, so na gaba ɗaya na kaiwa makura, ai shadidan, ai so mai tsanani. Wa za ka ƙauli ta'ala, wannan yayi daidai da kaman faɗin Allah Maɗaukakin sarki da muka yi kwana-kwanan nan, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, bari dai kuna fifita rayuwar duniya, wal akhiratu khairun, bayan kuma lahira ita tafi alheri, wa abqa, ita kuma tafi wanzuwa. Kalla bal tuhibbuna al'ajila, Allah ya faɗa a cikin suratul insan, ya suratul alqiyama, ya ce kalla bal tuhibbuna al'ajila, bari dai kun fi son ta kusa, al'ajila mai gaggawa, duniya kenan. Wa tadharuna al'akhirah, kuna watsar da lahira, ba ku damu da lahira ba. Allah ya kare mu. Kalla idza dukkatil ardu, bari dai tabbas idan aka dandake ƙasa dakkan dakka, matuƙar dandakewa, duwatsu da komai da bishiyu duka aka nike su, komai ya zama yayi flat, ya miƙe sanɓal, ƙasar ta zama kaman ba ita ba. Yanzu da take tudu da kwari, in kana yin tafiya irin su Mambila ɗin nan, ka je ka hau wani tudu haka sai kuma ka gangara, to duk wannan tudu da kwarin, can ruwa, can rijiya, can kwata, can waye, can yayi gangare, can yayi fadama, ranar alkiyama Allah zai nike ta gaba ɗaya. Fa yazaruha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. To tashin alkiyama ta zo kenan. Yawma tubaddalu al-ardu Ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahidil qahhar. To idan aka dandake ƙasa dandakewa, me zai faru? Waja'a rabbuka, Ubangijinka zai zo, wal malaku, mala'iku ma za su zo saffan saffa, sahu sahu. Ga sahun mala'ikun sama ta ɗaya, ga sahun mala'ikun sama ta biyu, ga sahun mala'ikun sama ta uku. Haka za a yi tashin alƙiyama. Kaga tsakiya tumakai da awakai da waye da kaji da shanu da me, su za a fara wa hisabi. Sannan ɗan adam ya kewaye su. A gabanmu duk za a yi musu, sai an gama musu nasu hisabin. Akuya mai ƙaho da ta soki mara ƙaho, a ranar Allah zai yi wa mara ƙahon ƙaho ta rama sukarta. Su a tsakaninsu za a yi musu hisabin. Ke kin cake ni, eh to rama cakinki, ta rama, shikenan. Kin tsige min fuffuke, eh to rama, ta rama. In an gama tsaf sai a ce kunu turaba, ku zama ƙasa, sai su zama ƙasa, duk a gabanmu muna kallo. To sai kafiri ya ɗora hannu a kai ce ya laita ni kuntu turaba, ina ma ni ma a mai da ni in zama ƙasar. Na ai kai ba za ka zama ƙasa ba. Fariqun fil janna ne wa fariqun fis sa'ir. To ga zagayen mutane, sai kuma zagayen mala'iku a aljanu, sai kuma zagayen mala'iku. To su ma mala'ikun na sama ta ɗaya, na sama ta biyu, na sama ta uku, har zuwa na sama ta bakwai. To kaga ainal mafar, ainal mafar, kalla la ja tana ja, haka za a kawo ta tashi. Kai, wuta da mugun ƙarfi take. Ka san duk wanda ya shige ta fa ba zai iya, ba za ta kubuce masa ba. Ba zai ba wani magana kai tsalle ka gudu, ba wannan magana. Allah ya sa mu cika da imani. To lokaci ya riga ya ci mana, saboda haka sai mu tashi wannan aya ta 21, kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka. Abinda muka dace muka faɗi daidai, Allah ne ya datar da mu. Allah mun gode maka, Allah ka karɓa mana. Abinda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe, Allah ta'ala ya yafe mana kuma ya nuna mana kuskuren namu ya ba mu ikon gyarawa. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma inna nas'aluka al-huda والتقى والعفاف والغنى. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. Ya Allah, muna kamun kafa da wannan ibada da muke yi ta azumi. Ya Allah, ya Ubangiji, ‘yan uwanmu da suke ƙasashe daban-daban ake cutar da su, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, dukkan wani musulmi da yake cikin kunci ko damuwa, Allah ka yaye masa. Allah ka kai wa ‘yan uwanmu musulmi ɗauki a kowane hali suke a ciki, Allah ka yaye musu. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, ya Ubangiji, ‘yan uwanmu musulmi dukkan wanda yake aikata wata ɗabi'a ta ba daidai ba, Allah ka shirye mu ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka shirye mu ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka haɗa kan al'ummar musulmi a duk inda suke a duniya. Allah ka haɗa kan al'ummar musulmi a duk inda suke a duniya. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon riko da ita. Allah ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.